Ƙasar munafuka ce. Saboda haka sai ya mantar da yawan mutane mushkilar mutane. Yanzu kwa ɗazu akan wata matsala da na ga ɗan uwa Malam Abu Ammar daga Katsina yayi magana. Asali fa kalmar da ya faɗa tare da yayi bayani ba kalma ba ce ta rigima da rikici a ma'aunin ilimi, amma yana yin magana sai na ga abin ya ɗauki wani dabashin. Misali, fira ake yi da shi 'yan jaridu, sai ya ce Sheikh Bola Ahmed Tinubu, sai ya ce me? To kuma da ya ce Sheikh Bola Ahmed Tinubu ɗin nan, sai bayanin abin da yake nufi ba yana nufin Sheikh da ma'anan malami mutafannini wanda ya tara karatu da yawa ba, wanda na kwakwalwar mutane take tafiya. Allah Maɗaukakin sarki da ya amfani da kalman Sheikh a ƙur'ani, ya amfani da ita guri guda huɗu ne, mufradi da kuma jam'i guri ɗaya. Yanzu a Suratu Ibrahim ba Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ba cewa matar ta ce, wato ƙalu a ta faɗa cewa a Suratu Yusuf, ƙalu ya abana inna lahu aban shekan kabiran fakhudh ahadana makana inna naraka minal muslimin. Dan Allah, kalman sheikh a nan gurin tana nufin babban malami ko tana nufin dattijo wanda shekaru suka ja? Dattijo. Sannan Annabi Ibrahim da matarsa ta ce qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha. Yanzu a ce na haihu bayan ni kaina tsohuwa ce, wannan matattawa mijin nawa shekaru sun ja, shi ma dattijo ne. Inna hadha la shay'un ajib, wannan abin yana da ban mamaki. Sannan cikin Suratul Qasas da Allah ya ce walamma warada ma Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a. Sai Allah ya ce wa abuna shaykhun. Shin suna nufin babansu dattijo ne wanda shekaru ya da, ko suna nufin babansu babban malami ne ya tara karatu da yawa? Wanne suke nufi? Kaga shehu. To shi yasa gurin da Allah ya amfani da jam'i da ya ce huwa alladhi khalaqakum min turab thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha. Wannan jam'i ne, ash-shaykhu shuyukan. Asali ma kalman ash-shaykhu a Qur'ani ma'anarta fa shine dattijo wanda shekaru suka da yayi yawa. Amma jahilcin mutane ya sa yanzu wani in ya faɗe ta ma yadda take a ƙur'anin ya zama matsala. Saboda haka sanda ya ce sheikh, shi ba yana nufin malami babba ba na addini wanda ya tara karatu, yana nufin a'a, dattijo wanda shekaru sun ja. Ya yi bayanin abin da yake nufi. Na haka za ka samu ta zo shekun da damma sau ɗaya, shekan da fataha sau ɗaya, sannan kuma sai me? Sai shiyukan, ko shekan sau biyu da fata, sai kuma shiyukan. Shi ne wannan fa shi ne ma'anarta ba. Amma kaga abin da bai kamata ya zama rigima ba, ya faɗa ya ce ga abin da yake nufi. Wani yanzu in ba dan da aka ce mai asalin kalmar shehu ba, abin da take nufi a ƙur'ani ma dattijo wanda shekaru suka da. Wa jami'uha tadullu ala kibari sinni ولم يرد لفظ الشيخ في القرآن بمعنى العالم أو المؤلم، وإنما هو استئمال الاصطلاحي في كلام المسلمين. كلمة شيخ da ma'anan wanda ya tara karatu da babban malami istilahi ne musulmi ke amfani da shi, amma asalin kalmar shehu a Larabci tana nufin wanda shekaru suka ja suka tafi shine shehu. To dan Allah, in mutum baka jahilci Qur'ani ba ya ce maka kalmar shehu yana nufin dattijo wanda shekaru suka ja, ba yana nufin babban malami wanda ya tara ilimi ba, mai abin rigima a ciki? Eh, kamar yanzu wannan ya zama abin ya zama hadisi ne. To yanzu mu dawo abin da muka fara tattaunawa a kan shi. Sai ya zamanto mutanen nan suna amfani da wannan fursar a wayannan lokutan wajen nuna wa duniya cewa su suke son jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine al-Imam Husaini, su suke jin tausayinsa, su suka damu da shi.
Da haka sai ya zamanto da wannan suke fusgan mutane. A bayanta kuma akwai wata muguwar aƙida da suka zo suka ɓoye suke tallata wa mutane. Duk mutumin, ina faɗa ku ji ta daga bakina, ina rantse muku da kaɗaitar zatin Allah, idan ka ga mutum yana gefe rara gefe kan aƙidar Shi'a, ɗayan biyu: ko munafiki ko jahili. Munafiki wanda ya san haɗarin aƙidar Shi'a, amma saboda wata buƙatarsa sai koma yana rara gefe a kanta. Jahili kuma, in na ce maka jahili, kana iya ganin malami yana iya buɗe littafi ya karanta, malami ne da ma'anan malami, amma na rantse maka da Allah bai san aƙidun Shi'a ba. Kuma su sun san haka. Shi yasa ko tattaunawa da su ba kowa ke tattaunawa da su ba. Duk wanda bai samu lokaci ya siya littattafansu ba, ya bibi littattafansu, to akwai matsalar da ko yana malami, adalci na karatu bai kamata ya tattauna ba. Amma su ba sa musu, su sun san mun san su, da mu da su kar ta san kar ne. Wannan kenan. Don haka ya zamanto sai muka ce, ta ina ne aka fara rigima tsakanin 'yan Shi'a da Musulmi? Sai muka ce tsarin shine Annabi ya bar duniya. Da manzon Allah ya bar duniya, kowa ya sani kafin Annabi ya bar duniya, rashin lafiyarsa na ƙarshe, wanda ya saka ya dinga jagoranta al'umma yana sallah a madadin shi shine sai na Abubakar. Haka aka yi. Wannan ishara Annabi yake wa al'umma cewa idan ya bar duniya, wanda zai tsaya a mawkifinsa shine sai na Abubakar. Kuma muna ƙara faɗa musu bambanci tsakanin aƙidar mu da tasu. Ka daina rigima da ɗan Shi'a in kana ahli sunna akan waiwaye fi daraja da sai na Ali da sai na Abubakar, saboda su a aƙidar su Sayyidina Ali ya mafi duk annabawa daraja ba. Ita ce aƙidar mutanen nan. Sun ce mutum ɗaya ne ya fi Sayyidina Ali daraja, shine manzon Allah ne kaɗai ya fi Sayyidina Ali daraja, haka suke faɗa. Bari mu saka maganan Zakzaky mutane su ji abin da yake faɗa a nan gurin.
Duk halittan Allah ka ce kaf, ba wanda ya kai Ali.
Kun ji, duk halittan Allah ka ci kaf, ya ce ba wanda ya kai Ali. To wannan ma ba shi bane cikakken da nake nema. Cikakken ya kai minti 2, bari gashi nan ina ganin.
Ya ta zo ta ga ya zo kasuwar mutum, ta ce ni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya, ce inna ma ana rasul la abida wallahi wala ba zakiya kana anna ya kula da magana, ya kula da tsakanin su da mala'ika. To tambaya, Maryam annabi ya ce? To ga ta ga mala'ika zai ta yi magana da to duk ba wanda ya daidai da aure, saboda sai tsarin ta daidai da zai aure. To shi kuma Ali ya fi. Saboda haka to me kake mamaki idan ta yi kuma ka ce to ai Isa annabi ne? Sai mu ce eh, haka ne, annabi ne, amma in baya ga Muhammadu manzon Allah, faɗi ƙara, duk halittan Allah ka ce kaf, ba wanda ya kai Ali.
Kun ji wannan aƙidar. Saboda haka in kaji sun ce wa sayyidina al-amirul mu'minina, abinda suke fa duk wani mai imani ko annabi ne, annabin ko yana cikin ulul azmi minar rusuli, to Sayyidina Ali shugaban shi ne. Saboda haka yanzu a gurin in Shi'a, Sayyidina Ali yana gaba da Annabi Ibrahim, yana gaba da Annabi Musa, yana gaba da Annabi Isa, yana gaba da Annabi Nuhu, yana gaba da Annabi Musa. Kuma za ka ji zai faɗa da bakin shi, ba sharri ba, ba ƙage ba, bari ka ji.
Wannan ko kowane ne shi, ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu, ko Israfilu, ko Allah, bai kai Ali daraja ba.
Kun ji, ko Mika'il ne ko Jibrilu ko Israfilu ba su kai matsayin Sayyidina Ali ba. Yanzu dan Allah, yaushe za mu zo muna rigima da kai, kai kana sai na Ali ya fi annabawa, mu zo muna cewa sai mun kare an yi muƙaranar sai na Ali da sai na Abubakar?
A aƙidar sunna, duk wanda ya ɗago sai na Abubakar ya kawo shi kafaɗa da kafaɗa da matsayin annabawa, arne ne. Saboda Allah ya riga ya gama faɗar maratibu na girma ɗin, cewa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, saboda su ne ƙololuwa ta farko, was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Da Allah, sayyidina Ali a wace martaba zaka sashi? Ko siddiqai, kaddara ma haka, duk martabar da zaka sashi, in dai bai kai annabi ba, to yana ƙasa da su wajen daraja. Sannan Allah da ya lissafo annabawa 18 a Ƙur'ani, da ya gama tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Lutan. Allah sai ya ce wa kullum faddalna alal alamin. Tun daga kan annabi Nuhu, Allah ya ce suna gaba da dukkan kowa. Saboda daga cikin bambanci tsakanin aqidar Shi'a da aqidar Sunna, Ahlus Sunna suna da aqidar cewa duk wani mutum wanda ba annabi ba, kowa ya shi annabi ya fi shi daraja. A daidai lokacin da 'yan Shi'a ke da aqida saɓanin wannan, cewa yanzu shi ma fa wannan mutumin fa jikan annabi ne yanzu ba. Kwarai, ni ina da bidiyon shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya juya zama jikan ma'aiki ne, amma ba
Ko Ibrahim ne shi, ko Musa ko Isa, bai kai Ali daraja ba. Mutum ɗaya ne ya fi Ali.
Kun ji, ko Ibrahima ko Musa ko Isa ko Nuhu ba su kai Ali daraja ba, haka ya faɗa. Dala wannan aƙidar musulunci ko kishiyar musulunci? Kishiyar musulunci. Bari ka ci gaba da
In ka ce wai me yasa ka, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In ka ja shi ka
Kun ji, in an tambaya mai hujja, sai ce haka kawai Allah ya ga dama. Amma dai hujjar ina take inda Allah ya tabbatar da wannan? Babu. Saboda dan ma kakka tambaye shi hujja in kana ɗalibin shi. Eh, sai ya ce haka kawai Allah ya ga dama ya tsara. Bari mu ci gaba da shi.
Haka Allah ya ga dama, haka ya abinsa. Yau. Da sunan insha Allah za su wasu rayoyin bayan sallallahu alaihi Muhammadu wa alihi
To kun ji ɗaya daga cikin aƙidun waɗannan mutane. Za mu zo magana akan raja'a. Yana da bidiyon da shi wannan ya faɗa. Raja'a ita ce za a yi wani ƙaramin tashin kiyama. Duk waɗanda aka kashe a Zaria da duk rigingimin da aka yi a Najeriya aka kashe in Shi'a, to ba wani ɗan Shi'a da bai da itiƙadin za su dawo duniya. Za su dawo kafin tashin kiyama, za su dawo. Wannan ya faɗa da bakin shi, kuma dama aƙida ce mai zaman kanta, sunanta raja'a. Kaga wannan littafin, Alfa ayatin nazalat fil Imam Ali, ayoyi guda 1000 da suka sauka akan Sayyidina Ali, akan maganan ainihin wato raja'a. Wani tafsirin nasu in suna yi to sai su abin sai a hankali, so sai manya ta bakin ƙala rawi. Wani ya taba shi ya ce ba zai mai da martani ba, ya ce sai manya ne, sai manya ne, haka yake faɗa. To raja'a cewa lallai za a yi wannan tashin kiyama kafin lokaci yayi, za su dawo. Wannan aƙidar tana nan, kuma za mu zo za mu tattauna ta da izinin Allah, aƙidar raja'a. Amma me nake so, musamman ɗalibai da suke da ido a karatu, nake iltifatin su zuwa gare shi, shine a fahimci asalin ta ina ne musulmi suka fara rigima da Shi'a. Idan baka san wannan asasin ba, idan Allah in ana magana kai shiru, don Allah ka daina magana. Shi yasa al-Imam al-Ghazali yake cewa law sakata man la ya'rif la zalal kalam. Da duk wanda bai sani ba, in ana tattauna matsala zai ja baki ya shiru, da saɓani ya gushe. Mu mun faɗa, mun ce shika-shikan musuluncin mu biyar, na Shi'a nasu shida.
Rukunnan imanin mu guda shida, na Shi'a biyar. To tun daga nan aka fa balle, aka yi nan, suka yi nan. Wanda na kunna a gurare guda biyu, Zakzaky da bakin shi ya faɗi arkanul iman a gurinsu, cewa at-tauhidu, al-adlul ilahi, annubuwa, al-imama, sai al-mi'ad. Wa'annan fa su ne rukunan imani a Shi'a. Kuma nan gaba za mu dinga sa kuɗi in ina karatu. Zan jefa tambaya kawai ce, kai mai rukunan imani a Shi'a, wanda ya faɗa yana da kuɗi. An gane? Kamar yadda akwai wata ƙarya da suke yi, kuma zan warware ta yau. Kuma dalili, wani ya aiko min, akwai hadisi cikin Muslim da Annabi ya faɗi cewa ya bar duniya khalifofi guda 12 ne. Ba akwai ba? Da sai yan Shi'a sai ce ƙarya ne, wayannan khalifofin babu su a sunna, su kaɗai suke da tsarin wayannan khalifofin. Kuma in ban da ɗan Shi'a, kamar yadda muka kunna wani lokaci, jaki ne, ta ina ne a ce wane khalifan wane kuma bai taɓa hawa kujerarsa ba? Ka taɓa ganin an yi haka? Yanzu ko kana da alaƙa da gidan annabta, bayan Annabi ya bar duniya, in baka hau kujerar ba, ana ce maka khalifan Annabi? Yanzu Malam Bakar Gumi da ya rasu, ai yana da ɗalibai da yawa. Lala cikin ɗaliban shi, duk wanda bai hau kujerar nan ba, zai yi kawai saboda ɗalibin malam ne sai a ce masa khalifan Malam Bakar Gumi a wannan kujerar? To sai ɗan Shi'a a cikin mutanen da suka tsara guda 12, da Sayyidina Ali sai al-Imam Hassan, su suka yi khilafanci bayan Annabi ya bar duniya, amma al-Imam Husaini bai yi ba. Tare da bai yi ba kuma khalifa ne. Duk ragowar mutanen da suka tsara haka suka tsara, suka ce wai khalifofi ne. Suka je suka kirkiro wani hadisin ƙarya, wai Annabi ya ce Al-Hasan wal Husaini imamani, al-Imam Hassan da Husaini imamai ne, kama au qa'ada, ko sun zauna ko sun tashi imamai ne. Muka ce ai kalmar imam tana da faɗi. Yanzu limamin masallacin nan mai sunansa? Ba imam ba? Daga sa masa suna imami shikenan kuma sai ya zama khalifa? Eh, ai bai yi wa'i. To shine muka ce ka fahimci mabda'in ta ina rigimar ta fara. Mun ce wa'annan mutanen guda 12, Ali bin Abi Talib, Allah ya kare shi da yadda, Al-Hasan bin Ali, Allah ya kare shi da yadda, Al-Husaini bin Ali, Ali bin Husaini Zainul Abidina, Muhammad bin Ali na wato Ali bin Husaini Zainul Abidina na huɗu, Muhammad bin Ali Al-Baqir biyar, Jafar bin Muhammad As-Sadiq shida, Musa bin Jafar Al-Kazim bakwai, Ali bin Musa Ar-Rida takwas, sai Muhammad bin Ali Al-Jawad tara, Ali bin Muhammad Al-Hadi, Al-Hasan bin Ali Al-Askari, Muhammad bin Hussein Al-Askari na 12, shine suke ce Al-Mahdi Al-Hujja Al-Ga'im Al-Muntazar, wanda ya ɓuya ya ɗauki ƙur'anin gaskiya danna da shi da gudu. Maganan ƙur'anin gaske, waɗanda suke biye da mu, zan ɗauko muku littafi Asrar Ali Muhammad, zan karanta riwaya daga littafinsu yadda Mahadi ya haɗa ƙur'anin gaske ya gudu da shi, ya ce ba zai fito ba sai lokaci ya yi. Kullum za ka ji su a maganganunsu, kullum suna cewa ajjalallahu farjahu, wai Allah ya gaggauta fitowarsa. A lokacin da suka ce ya gudu ya shiga kogo saboda tsoro ke ji ka a kashe shi, amma yanzu gashi suna da makamai a hannunsu, har yanzu ya ƙi fitowa, tsoro ke ji. Shine ajjalallahu farjahu. Kullum suna nan suna addu'a cewa Allah ya gaggauta fitowarsa, shi Mahadi. To shine nace hatta wajen Mahadi muna da saɓani da mutanen nan. Ka gane, idan mu ahli sunna muna maganan Mahadi wanda ya zo a littattafan mu, riwayoyi ingantattu, ya fa saba da mahadin da shi ake magana. Mahadin Shi'a an haife shi tun hijira da shekara 200 da wani abu, ya gudu ya je ya shiga kogo. Mahadin ahli sunna kun ba a haife shi ba, za a haife shi nan gaba kamar yadda ake haifa kowa, tunda muna da itikadin cewa har yanzu Annabi yana da zuri'a a doron ƙasa. Na faɗa na ce zuwan da na yi Saudiya wancan na ba wannan ba, na aikin hajji, akwai unguwar da na zauna, akwai sharifai da ma'anan waɗanda suke da alaƙa da gidan manzon Allah.
Wannan a rasamiyan, a rubuce, a gwamnatance, gwamnati ta san da zamansu, suna da albashi da kuma aƙidar su aƙidar sunna. Za su shigo masallaci ku yi sallah da su, za ka fita, in ba an faɗa maka ba, wani kawai yanayin halittarsa da kyansa za ka iya gane cewa wannan yana da alaƙa da nasaba, gida mai kyau. Daga akwai ba alamun wahala tattare da shi, da waye da waye da waye. To sai Annabi ya faɗa, ya ce za a haife shi, sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina, sunan mahaifiyarsa irin sunan mahaifiyarsa. Sannan zuri'ar daga zuri'ar al-Imam Hassan dan Ali bin Abi Talib, mahadin da ahli sunna suke jira zai zo. Su kuma in Shi'a nasu mahadin daga zuri'ar Husaini, kuma an haife shi ya danna da Qur'anin gaskiya, shige kugu da wata jaka sunanta Jafaru. Ita jakar akwai ilmul awwalina wal akhirina a cikinta. Wannan jakar Allah ne kaɗai ba a ce yana cikinta ba, ya shige kogo. Wannan shine mahadi. Idan mahadi ya zo, cikin aikin da zai yi, zai rusa ɗakin Ka'aba. Cikin aikin da zai dinga kashe mutane ba ƙaƙƙautawa, har sai mutane sun ce kai. Wannan fa ina faɗa muku nassan a rubuce, haka yake rubutun littattafan mutanen nan. Wai idan mahadi ya dinga kashe mutane, in mutane suka kisan yayawa, sai sun ce kai, wannan bai daga cikin iyalan gidan Annabi Muhammad, inda yana ciki da ya tausaya wa mutane. Sannan zai je ta da Abubakar da Umar a kabari, zai tsaye musu da haddi. Sannan zai tayar da Nana Aisha daga kabari, ita ma zai tsayar mata da haddi. Duk yana cikin aikin da mahadi zai. Kuma in sun ce ƙarya ne, mutum ya ce ƙarya ne, a kawo littafi. Mausu'a guda nake da ita akan rayuwar mahadi, tun daga tsumman zanin go har zuwa abin nan suka faɗa, mujalladi 20. Ka ce ƙarya ne, gobe ɗauko littafin in karanta in ce ga inda kuka ce haka. Zai zo da sabon Ƙur'ani, wancan wanda aka rubuta, zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba, zai tada abu. Duk yana daga cikin dalilin cewa wannan raja'ar da suke magana za a yi ta, za a yi ta. Yana daga cikin abin da suke magana cewa lallai wannan raja'ar za a yi ta. Yanzu daga nan ne wayannan mutum 12 da na faɗa, sai 'yan Shi'a suka ce to Allah ne ya naɗa su. Na haka naɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu cewa su za su zama shugabanni bayan Annabi, daidai yake da manzancin Annabi Muhammad. Wanda ko ni da kai ka sani, wanda bai yadda da manzancin manzan Allah ba, mai matsayinsa? To haka wajen 'yan Shi'a, idan baka yadda cewa waɗannan imaman guda 12 ba Allah subhanahu wa ta'ala ne ya naɗa su, to kai ma arne ne, kafiri ne kai, kai ma ainihin wato ba musulmi ba ne. Wannan shine abin da suke kallon ka da shi idan suna magana. Yanzu wannan littafin da muka faɗa, a cikin Suratul Laili da ya kawo abin da suke faɗa cewa ruwayan Ahlul Bait an Abi Basir a shafi na 499, an Abi Abdullahi, daga al-Imam Jafar as-Sadiq, suka ce annahu qala, ya ce Allah da ya ce fa amma man a'ata, amma wanda ya bayar. Kun san ya suka fassara ayar? Shine fa amma man a'ata al-khums, wanda ya ba da khumsi, wattaqa, sannan ya ji tsoron Allah. Taqawar sai suka ce ita ce walayat tawagi, shine wanda ya kiyaye bai yadda da shugabancin ɗagutai ba, su ne su Abubakar da Umar. Wa saddaqa bil husna, ya gasgata da al husna. Kun san a tafsirin ahli sunna, wa saddaqa bil husna, ya gasgata da al husna, ita ce kalmar la ilaha illallah ko? To su wa saddaqa bil husna shine ka gasgata da al husna, ita ce al wilaya, shine ka yadda mutum 12 nan Allah ne ya naɗa su. To fa saniyassuruhu lil yusra, shine wato lil usra, fala yuridu shay'an min al khair illa yassara lahu. Ba yadda za a yi ka nemi wani abu na alkhairi sai Allah ya sauƙaƙe maka, shine fa saniyassuruhu lil yusra. Suka ce wa amma man bakhila, amma wanda ya ruwa bai ba da kumusi, wastagna bi ra'ayihi an awliya illahi, ya wadatu da ra'ayin shi, tsarin wa'annan da aka ce su Allah ya nada baka yadda da su ba, wa kazzaba bil husna, ka ƙaryata da al husna, ita ce walaya, to fa saniyassuruhu lil usra, to fala yuridu shay'an min ash-sharri illa tayassara lahu. Duk abin da kake nufi na sharri, to sharrin sa ya sauka gare ka. Haka suke fassara Qur'ani.
Wa'annan mutanen. To na ba da misali a cikin littafin Usulul Kafi wannan, na ce gashi a Kitabul Hujja yadda suke fassara wa'annan ayoyin a Kitabul Hujja da yadda suke fassara ainihin wato wa'annan ayoyin. Na fara kawo wasu kuma zan ci gaba da kawowa. Yanzu cikin ruwayoyin da suka kawo, barin kawo ruwaya ɗaya a ruwaya ta 90 a wannan babu, sannan sai in ɗora bayanai na a kai, cewa babin da ke magana akan annukatu, wato wa nutafun min at-tanzili fil walaya. Wato sai suka kawo, barin kawo ruwaya ɗaya sai in tsallake in tafi akan abin da nake so in yi magana akan shi. Gashi a Usulul Kafi, Kitabul Hujja, mujalladi na 2, shafi na 283. Me yake cewa? An Muhammad bin Fudail an Abil Hasan Almadi qali, yake cewa sa'altuhu, na tambaye shi, an qaulillahi azza wa jalla, dangane da Allah da ya ce yuriduna, suna nufin liyutfi'u nurallahi bi afwahim, su buce hasken Allah da bakunansu. Qala, sai ya ce yuriduna, suna nufin liyutfi'u, su kashe walayata amirul mu'minina bi afwahim, walayat Sayyidina Ali da bakunansu. Yanzu shi Allah da ya ce yuriduna, suna nufin liyutfi'u nurallahi, da Allah mai nurallahi a nan gurin? Hasken Allah, ba shi ba ne addinin Allah? To sai suka ce wilayar Sayyidina Ali ita ake so a kashe. Da haka qultu, sai na ce wallahu mutimmu nurihi, to ai Allah ya ce zai cika hasken sa. Qala, sai ya ce wallahu mutimmul imama, Allah zai cika imamanci, tsarin mutum 12 na su zama su ne shugabanni. Sai ya ce li qaulihi azza wa jalla, saboda Allah ya ce fa aminu billahi, ku imani da Allah, wa rasulihi, wan nuril ladzi anzalna. Sai ya ce fa nuru huwal Imam, hasken da Allah ya saukar shine imami. Ku fahimci yadda suke fassara Qur'ani. A fassarar musulmi, da Allah ya ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, sannan ku yi imani da manzon Allah, wan nuril ladzi anzalna, mai hasken da Allah ya sauka, ba Qur'ani ma? Da sai suka ce wan nuril ladzi anzalna, fan nuru huwal Imam, shine imami. Qultu, sai nace huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, Allah da ya ce shi ya aiko manzon Allah da addinin gaskiya. Qala, sai ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil walayati al wasiyyi, Allah shine wanda ya aiko annabi da wilaya ga wasiyinsa, shine Sayyidina Ali. Sai suka ce wal walayatu hiya ad-dinul haqq, ita wannan tsarin yadda da cewa wa'annan mutum 12 Allah ne na ƙasa, suka ce to shine addinin gaskiya. Qultu, sai na ce li yuzhirahu ala ad-din kullihi, dan Allah ya rinjayar da shi akan addini. Qala, sai ya ce yuzhiruhu ala jami'il adyan, dan ya rinjayar da shi akan dukkan addinai, inda qiyamil qa'imi, lokacin da Mahdi zai bayyana, shine ma'anar li yuzhirahu ala ad-din kullihi. Qala, sai ya ce yaqulu Allah, Allah ya ce wallahu mutimmu nurihi, Allah zai cika haskensa, shine walayatul qa'im, wilaya ta shi al-Mahdi, walau kariha al-kafiruna, koda kafare sun ki, bi walayati Ali, da wilayar Sayyidina Ali. Ku kalli yadda suke fassara Qur'ani. Qultu, sai nace hadha tanzilun, shin haka ya sauka? Qala na'am, sai ya ce eh. Yace amma hadha al-harfu fa tanzilun wa amma ghayruhu fa ta'wilun, wannan harafin haka aka saukar da shi, amma wanda ba shi ba ta'wili ne. Qultu, sai nace zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Qala, sai ya ce inna Allaha tabaraka wa ta'ala samma, Allah ya kira man lam yattabi rasulahu, wa'inda ba su bi manzon Allah ba, fi wilayati wasihi, a cikin wilayar wasiyinsa, munafiki ne, ya kira su munafikai. Waja'ala, ya sanya man jahada wasiyahu, wanda ya musun wasiyinsa, kaman jahada wasiyahu imamatahu, wanda ya musun wasiyinsa. Domin yin Shi'a suna da aqida cewa annabi yayi wasiya wayannan mutanen 12 su za su zama khalifofi. Da sai ya ce wanda ya musun wannan wasiyar da imamancin, kaman jahada Muhammadan wa anzala bidhalika qur'anan, daidai kake da wanda ka musanta annabcin Annabi Muhammad. Dala wanda ke kallon ka cewa Allah ya turo annabi da saƙo, baka yadda da saƙon ba, wani kallo yake maka? Eh.
Wannan fa daga littafin su nake karantawa, gashi ba. To shine sai yake cewa wa anzala bidhalika qur'anan, fa qala, sai ya Muhammad, Allah sai ya saukar da Qur'ani akan wannan: idza ja'aka almunafiquna, idan munafiqai suka zo maka, bi wilayati wasiyika, da wilayar wasiyinka, qalu, sukan ce, nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina, muna shaida munafikai kaga bi wilayati Ali lakadibuna, dangane da wilayar Sayyidina Ali maƙaryata ne. Ittakazu aymanahum, sun riƙi rantsuwar izamanto musu jannatan, garkuwa, fasaddu an sabilillahi, sai su kange mutane daga tafarkin Allah. Suka ce wasabilu huyal wasiyu, ita kuma hanyar da Allah ke magana shine wasiyin da annabi ya bari bayan ya bar shi, kada a yadda da kowa sai shi. Innahum sa'a ma kanu ya'maluna dhalika bi annahum amanu, saboda sun yi imani, bi risalatika, da manzancinka, kafaru, shine bi wilayati wasiyika, sai suka kafirce mu wasiyin da kace abi, suka kibin shi. Ma'ana da suka yadda da manzancin annabi, da annabi ya nada mutum 12 nan ya ce su za su zama shugabanni bayan shi, da annabi ya bar duniya sai sahabbai suka canza. Duk baka ku ɗauka wani abu da maganan cewa sahabbai sun kafarta ba. Wannan fa shine asalin asasin rigiman musulmi da Shi'a. Annabi ya bar duniya, Abubakar ya hau kujerarsa, Allah ya kare shi da yadda. Su kuma sun ce fashin kujerar aka yi, ƙwace aka yi. To naɗin waɗannan mutum 12 sun ce daidai yake da naɗin annabi da Allah ya daga wajen shi. Ƙin yadda da cewa mutum 12 nan su Allah ya naɗa daidai kake da wanda bai yadda da manzancin annabi ba. So sai ya zamanto hatta tafsirin Qur'ani ga wanda yake leƙa littattafansu, wannan shine asalin tafsirin. Shi yasa duk ƙasan nan yanzu majalisai nawa ne ake saka Sahihul Bukhari ana karantar da shi? Ina kalubalanta ku, duk ƙasan nan a nan Najeriya tunda aka fara Shi'a, ku kawo min ɗan Shi'a ƙwaya ɗaya da ya sa Usulul Kafi daga bango zuwa bango ya karantar da shi. In abin arziki ke ciki, me yasa ba za su karantar ba? Mu da muka yadda Bukhari abin da ke ciki abin arziki ne, ana karanta ko ba karantarwa? Yanzu kuɗi inda zan baka in ce je ka siyo min Usulul Kafi, na haɗa ka da aiki. Amma duk wanda na ba kuɗi gobe na ce je siyo min Bukhari, da ka fata in ka je idodin in littafi, ba inda zaka je baka samu Sahih Bukhari ba. To shine yadda suke yin tafsiri kenan. Kaga bi wilayati wasika fa tubi ala qulubihim fahum la yafqahun. Qultu, sai nace, ma ma'ana la yafqahun? Me ma'anar ba sa fahimta? Qala, sai ce, yaqulu, Allah yana ta la ya'qiluna bi nubuwatika, ba su da hankali akan annabtaka. Qultu, sai nace, wa idza qila lahum ta'alu, in aka ce musu ku zo, yastaghfir lakum rasulullahi, manzon Allah ne muku gafaran Allah. Qala, sai ce, wa idza qila lahum, in an ce musu irji'u, ku juyo, ila wilayati Ali, zuwa ga wilayar Sayyidina Ali, yastaghfir lakum nabiyyu, annabi zai neman muku gafara, min zunubikum, daga zunubanku, lawar kusam, sai su girgiza kansu. Qala Allah, sai Allah ya ce, wa ra'aitahum, zaka gansu, yasudduna, suna kauda kai, an wilayati Ali, akan wilayar Sayyidina Ali, wa hum mustakbiruna alaihi, suna wa Sayyidina Ali girman kai. Thumma atafa alqawla min Allah bi ma'rifatihim bihim, sannan Allah sai ya adafi saboda sanin wa yake magana akan su, sai ya ce sawa'un alaihim, daidai ne akan su, astaghfarta lahum, kai musu gafara, am la tastaghfir lahum, ko ba za ka gafarta musu ba, ko kar ka neman musu gafara, inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqina. Yaqulu, Allah yana cewa ne, azzalimina li wasika, azzaliman da suka cuci wasiyinka. Ma'ana annabi ya bar duniya, ya naɗa Sayyidina Ali ya zama khalifa, sahabbai sun taru sun ƙwace. To ba wai Abubakar da ya kwata ba a aqidar Shi'a da raguwar sahabban da suke raye, kai ma da kai yadda cewa Abubakar mutumin kirki ne, kai ma hukuncin ka arne kafin aje kansu. Wannan shine aqidar su. Qultu, sai na ce, afa man kana yamshi, Allah da ya ce yanzu wanda yake tafiya mukibban ala wajhihi, yana kifa a fuskar sa, an man yamshi sawiyin ala siratin mustaqim, shi zai zama daidai da wanda yake tafiya akan tafarki madaidaici? Qala, sai ya ce, inna Allah daraba masala, Allah ya buga misalin manha da wanda ya kauce ne an walayata Ali, Akan wilayar Sayyidina Ali. Yanzu kaga aya tana magana akan kafiri ne ko? Kaga musulmi ake magana da wanda ba musulmi ko? Sai suka ce a'a, kaman yamshi ala wajhihi, kaman wanda yake tafiya akan fuskar sa, la ya tadi, ba shiriwa, li amrihi, ga umarninsa. Wa ja'ala, Allah sai ya sanya man tabi'ahu sawiyan, wanda ya bi Sayyidina Ali shi yake kan daidai, ala siratul mustaqim, was siratul mustaqim amirul mu'minina. Sai suka ce tafarki madaidaici shine Sayyidina Ali. Qultu, sai na ce, qawluhu, faɗin Allah da ya ce innahu laqawlu rasulin karim, Allah da ya ce wannan magana ce ta manzo mafi karamci. Qala, sai ce ya'ani Jibril, ana nufin Jibril, anillahi fi wilayati Ali, akan wilayar Sayyidina Ali. Qala, sai ya ce wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Qala, sai ya ce qalu, sun ce inna Muhammadan kadhabun ala rabbih, annabi Muhammad yana wa Allah ƙarya, wa ma amarahu Allah bi hada, Allah bai umarce shi da wannan ba, fi Ali, akan lamarin Sayyidina Ali. Kullum wai annabi ya dame su da magana Allah ya nada Sayyidina Ali. Kaga a muƙabilin abin da yan Shi'a ke faɗa, in haka ne ba fa kafare ba ne suka faɗa wa annabi wannan maganar, sahabbai ne. Fa anzalallahu bidhalika qur'anan, sai Allah ya saukar da Qur'ani. Fa qala, sai ce inna walayata Ali, lalle wilayat Sayyidina Ali, tanzilun min rabbil alamin, saukar da ita akai daga wajen Allah. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Thumma atafa al-qawla, sannan Allah sai ya sake biyo zance, fa qala, sai ya ce inna walayata Ali, lalle wilayar Sayyidina Ali, wa innahu la tadhkiratun lil muttaqin, lalle tunatarwa ne ga masu tsoron Allah. Wa inna, wato lil alamin, wa inna lana'lamu anna minkum mukaththibin, shine mun san a cikin ku akwai waɗanda za su ƙaryata, shine wa inna aliyan, lalle sayyidina Allah, hasaratun alal kafirina, to bakin ciki ne akan kafirai. Wa inna wilayatahu, to wilayarsa, wa innahu la haqqul yaqin, gaskiya ce. Tafasabbih ya Muhammad bismi rabbikal azim, to yanzu kai tasbihi ka gode ma Allah. Ushkur rabbakal azim alladhi a'taka hadha al-fadla, ka gode ma Allah da ya baka falalan naɗa Sayyidina Ali zama shine wasi bayan ka, shi ya kai wasiya zai jagoranci al'umma. Qultu, sai na ce qauluhu, faɗin Allah da ya ce wa anna lamma sami'na al-huda, yayin da muka ji shiriya, kaga ana maganar aljanu ne ko? Qala, sai ya ce alhuda ita ce alwalayatu, wilayar Sayyidina Ali. Amanna bi maulana, faman amana bi wilayati maulahu, duk wanda ya imani da wilayar maulansa, fala yakhafu baksan wala rahaqa. Qultu, sai nace tanzilun. Qala la, sai ce ta'awilun, fassara ne. A qultu, sai nace qul inni la amliku lakum darran wala rashada, ban mallakan muku cuta ko shiriya ba. Qala, sai ce inna rasulullahi da'a, manzon Allah ya kira annasa, mutane, ila wilayati Ali, zuwa ga wilayar Sayyidina Ali. Fastama'at ilaihi Quraish, sai Quraishawa suka taru. Faqala, sai ce ya Muhammad, a ifna min hada? Faqala lahum rasulullahi hada ila Allah laysa ilayya. Fattahamuhu wa kharaju min indihi. Daka da annabi ya tara su suka tambaye shi daga gurinka ko daga gurin Allah ne magana na Sayyidina Ali? Sai manzo Allah ya ce a'a, daga gurin Allah ne, ba daga gurina ba. Wa kharaju min indi, sai Quraisha suka fita. Fa anzalallahu, sai Allah ya ce to kace musu qul inni la amliku lakum darran wala rashana, qul inni lan yujirani min Allah in asaituhu, qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multana illa balagan min Allah wa risalatihi fi Ali. Sai isar da manzancin Allah akan lamarin cewa sai na alifa shine shugaba. Qultu, sai na ce hada tanzilu? Qala na'am, sai ce wannan haka ya sauka. Thumma qala tawkidan, sannan sai ce tabbatar da wannan ma shine wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da annabi, fi walayati Ali, a wilayar Sayyidina Ali, to fa inna lahu nar jahannama khalidan fi khalidina fiha abada. Qultu, sai na ce hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Yace ya'ani bidhalika alqa'im, ana nufin cewa lokacin idan Mahdi ya bayyana wa ansarahu, da za su ce wanda za su taimaka masa. To kaga wannan riwaya ce ƙwaya ɗaya, yadda suke fassara Qur'ani da yadda tawilin yake a gurin su, duka suna fassara shi ne akan cewa wilayar Sayyidina Ali.
Naɗin wa'annan mutum 12 a kansa Qur'ani yake ɗabbaƙuwa. In kaga ka zama musulmi, ka yadda da wannan ne. In baka zama musulmi ba, to rashin yadda da wannan zai sa ka zama alli. Qultu, sai nace, wasbir ala ma yaquluna, da Allah ya ce ya haƙuri akan abin da suke faɗa maka. Qala, sai ya ce, yaquluna fika wa hajruhum hajaran jamila wa zarni, shine wa zarni ya Muhammad wal mukaddibina, ka ƙyale ni da masu ƙaryatawa, bi wasiyika ulin ni'ma ulin na'amati, da masu ƙaryata wanda ka bari a matsayin wasi, ma'abuta ni'ima, ƙyale su, wa mahilhum qalila. Qultu, sai nace, inna hadha tanzilun. Qala, sai ce, na'am, haka aka saukar da Qur'ani. Qultu, sai nace, li yastaqina alladhina utul kitaba. Qala, sai ya ce, yastaqinuna, za su tabbatar da cewa anna Allaha wa rasulahu wa wasiyuhu haqqun, cewa Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa gaskiya ne. Wa yazdadu alladhina amanu imana, suka ce wa yazdaduna bi wilayati wasi imana, in kuka yi imani da wannan wasicin da ku ƙara imani. Qultu, sai na ce, wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna. Qala, sai ya ce masu kokonto su ne bi wilayati Ali, da wilayar Sayyidina Ali. Qultu, sai na ce, ma hadha al-irtiyab, to me wannan kokonton? Qala, sai ya ce, ya'ani bidhalika Ahlul kitabi wal mu'minina alladhina dhakara Allah, abin da ake nufi Ahlul kitabi da mu'minan da Allah ya ambata. Qala, sai ya ce, wala yartabuna fil walayati, ba za su kokonto ba akan wilayar Sayyidina Ali. Qultu, sai nace, wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Qala, sai ya ce, na'am, walayatu Ali ita ce wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Qultu, sai nace, innaha la ihdal kubar. Qala, sai ya ce, al walayatu, ita ce wilaya, liman sha'a minkum an yataqaddama aw an yata'akhkhar, wanda ya ga dama a cikin ku ya imani da wilayar, wanda ya ga dama a cikin ku ya imani ita. Qala, sai ya ce, man taqaddama ila walayatina ukhira an saqar, wa man ta'akhkhar anha taqaddama ila saqar. In ka zama yan gaba gaba wajen imani da wannan tsarin, to gobe aljanna alahira za ka yi baya, ba kai ba saƙara. In kuma baka yadda ba, to ka tabbatar saƙara na nan tana jiran ka. Haka in Shi'a suka ce illa ashabal yamin. Qala, sai suka ce, hum wallahi shi'atuna, yan Shi'a su ne ashabul yamin. Qultu, sai na ce, lam yakun minal musallin, me Allah yake nufi da ba mu kasance cikin masu yin sallah ba? Qala, sai ya ce, inna lam natawalla wasiyya Muhammadin wal awsiya min ba'di, shine ba mu yadda da wannan tsarin ba, annabi ya nada wasu, shine ma'anan wa lam nakum minal musallin a wajen yan Shi'a. Wannan fa gashi ba al-usulul kafi da littafin su nake karantuwa ba, kuma ga bangon ka gani. Don da Allah malam, waɗanda suke fassara Qur'ani haka, ku shigo da mutane bakin abubuwa, ku zo ku rufe addinin ku da taqiya da rufa. Ba ku kuma cire wannan bala'in daga musulunci ba, kuma ku ci a haɗa kai ta ina? Sai yake cewa wala yusalluna alaihim, ba sa yin salati gare su. Qultu, sai nace, fa malahum an tadhkir mu'ridin? Qala, sai ya ce, anil walayati mu'ridina, akan wilaya suna bijirewa. Qultu, sai nace, kalla innaha tadhkira. Qala, sai ya ce, al walaya. To kaga yanzu wannan hadisin a nan gurin na karanta kusan shafi 2.5, kaga nan gurin bai kare ba, nan gurin ma sai da ya zo hannan duka hadisin ne. Wannan kenan hadisi ɗaya yadda yan Shi'a ke fassara Qur'ani kenan akan wilaya. To wannan shine asalin rigiman mu da yan Shi'a. Annabi ya bar duniya, ya bar mutumin da zai shugabanci al'umma, kuma mun faɗa mun ci ba kaskanta sai na Ali ba ne. Su da bakinsu sun ruwaito a littattafansu sun rubuta. Ko da fa Allah ya aiko annabi, sai na Ali yana ƙaramin yaro, sai na Abubakar kuma yana da shekara 38 a duniya. A lokacin a Makka, da wanda yake ƙaramin yaro ne da babban mutum mai shekara 38 da arziki, na Allah wa kuka fi tsammanin annabi zai fi buƙatar gudunmuwarsa? Eh, har aka zo Madina ba, har annabi ya bar duniya gabaki ɗaya shekarun sai na Ali 30 da wani abu ne, a daidai lokacin da sai na Bakar da shekara 58 a duniya. Sai muka ce ko ta fuskar experience na rayuwa, dama sai na Bakar abokin annabi ne, Ko ta fuskar shekaru a rayuwa da gogewa da experience, idan za a shugabanci mutane a ɗabi'a galibi, da Allah kana haɗa gogewar wanda yake da shekara 58 a duniya da mai shekara 30, kaga har yanzu matashi ne, baiwa. To ba saggara ba ne ko muka ce mu a wajen Sayyidina Ali muka koyi girmama Abubakar da Umar da Usman, dan duk cikin Quraishu shi ya fara haifa ya sa wannan sunan. To yanzu bari mu koma kan karatu yadda na faɗa. Wayannan su ne mutanen da suka tsara, suka ce su aka naɗa, in baka yadda da su ba kai ba musulmi ba ne. Wannan shine asalin rigiman mu da Shi'a. To yanzu ba mu sani ba, akan wannan ne Abubakar da Umar da Usman suka zama duk abin da suka zama a gurin waɗannan mutanen. Akan wannan ne suke wannan. Fa na ce muku zan zo da littafin da suka ce ayoyi guda 3000 dukkan Sayyidina Ali suka sauka. Wancan abin da ne alƙawari yana nan, da izinin Allah subhanahu wata'ala za a yi wanda muka ainihin wato faɗa. Wannan yana ciki. Don haka sai zamanto wannan shine tsarin yadda suka faɗe shi, yadda suka tsara shi. To yanzu bari mu je a gurguje wancan abin da na faɗa. Muka ce tsarin mutum nawa? Mutum 12 da suka ce an faɗa. Akwai a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa wannan al'umma ba za ta gushi ba, tana cikin alheri matuƙar mutum 12 suna ainihin wato shugabantarta. To sai suka fassara cewa mutum 12 nan, waɗannan sunayen da muka faɗa. Akwai wasu gurare da abin da yake da ban mamaki ma, har ina jin suna ma 'yan uwa ahli sunna tahaddi cewa wai su suke da waɗannan khalifofin. Idan an isa akwai waɗannan khalifofin a sunna, a kawo musu. Haka suke ainihin wato faɗa. Ina fata an fahimta. Haka suke faɗa, kuma akwai su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin su a hadisi da ya faɗa. Idan ka tashi zaka ga cewa bayanin da aka yi a hadisi, aka ce akwai su daga kan khalifa na farko shine sai na Abubakar, zuwa kan khalifa na 12 ko 13 shine Umar ɗan Abdulaziz, wanda ake ainihin wato magana akan shi. Umar ɗan Abdulaziz shi ake magana akan shi. To wannan hadisin da al-Imam Muslim ya faɗa cewa wannan addini na musulunci ba zai gushi ba, la yazalu hadha ad-din, wannan addini ba zai gushi ba, yana da izza, yana da buwaya, matuƙar mutum 12 ne suke khalifofi a ciki. To sai ya zamanto sai suke faɗa la yazalu al-islamu azizan ilas ne ashara khalifa, addinin musulunci ba zai gushe ba, yana da ƙarfi matuƙar khalifofi guda 12 ne suke yi. ثم قال كلمة لم أفهم، قلت لأبي ما قال، فقال كلهم من قريش. Shi annabi da ya tashi faɗa sai ya ce dukkan su daga Qurayshawa. Bai faɗa ya ce dukkan su daga cikin Ahlul Bait ba, sai ya ce dukkan su daga cikin ainihin wato Qurayshawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin cewa za a ainihin wato same su. Da haka wani malami yayi su a waƙe cewa bitaha ba'da taha khairil anami atana khulafa'u ahli al-huda was sadadi awwalul qawmi Siddiq Ahmad fakhrun Abubakar sahibur rushd war rashadi. Kaga Abubakar ko? Thumma faruquhum Umar ja'a bi adlin nashar al-qist fi jami'il bilad. Kaga muna da nawa? Thumma Usman dhun nurayn ja'a bi haya'in wa fadlihi al-waqali. Muna da nawa? Thumma Ali Imam ilmin wa hazmin asadul harbi sahirul amjad. Muna da nawa? Huɗu. Thumma ibnuhu al-Hasan az-Zaki tawalla thumma ahada lil muslimina wudadi. Muna da biyar ko? To shi yasa gyaran da nake so in ma wasu, kuma haka abin yake. Idan an ce khulafa'ur rashiduna ba huɗu ba ne kawai, biyar ne. Al-Imam Hassan yana ciki. An gane?
Saboda shi ya cika khilafar da Sayyidina Ali bayan ya rasu shekara 1, saboda maslaha al'umman nan fa ya haƙura ya miƙa wa Mu'awiya shugabanci don al'umma ta zauna lafiya. To yana cikin laifin da Sayyidina Hassan ya mai Shi'a. Sannan wa Yazid ibn Hutalahu wa ba'du, thumma ja'a ibn Abi Sufyan qauman Muawiyatin sahibul ahkam. Kaga muna da Muawiya ko? Wa Yazid ibn Hutalahu wa ba'du Muawiyatun ibnuhu fil ayami. Sannan sai Yazid dan Muawiya ya zo, sannan sai Muawiya ibn Yazid. Kaga Muawiya shine na shida ko? Sannan Yazid na nawa? Na bakwai. Sannan sai Muawiya dan Yazid nawa? Thumma Marwan bin al-Hakim wali al-amra wa Abdul Malik ba'da at-tamami. Sannan sai Marwan bin al-Hakam, muna da nawa? Wa Abdul Malik ba'da at-tamami, sai Abdul Malik, muna da nawa? Wal Walid ibn Abdul Malik ja'a, sai Walid dan Abdul Malik, nawa kenan? Thumma Sulaiman ba'da an-nizami, sha nawa? Thumma Umar bin Abdul Aziz ata bi adlin wa zuhdin wa khairi kitami. In ka lissafa zaka ga guda 13 ne a kowanne na tsallake a ciki. To sai malamai suka ƙara wa juna ilimi. Kasan suna yaudarar mutane, suna cewa babu su a sunnanci wa'annan sunayen, kuma mu mun san cewa akwai su ame a sunnanci. Wa'annan mutanen khalifofin akwai su a sunnanci, wa'annan su ne. Da kuma abin da Annabi ya nuna cewa matuƙar wa'annan mutanen suna khalifofi, to zai zamanto lokacin da suke khalifofi addinin Musulunci zai zama a duniya yana da ƙarfi. Gaya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna kenan. To shine muka ce a ina ne mutum bai zama khalifa ba a ce kuma shine wa? Shine khalifa. Ka taba ganin an yi haka in ba a wajen mutanen nan ba? Da wajen mutanen nan ne kaɗai ake yin haka. To wayannan su ne khalifofin da Annabi ya faɗa. To ka dawo, sai suka ce ai akwai matsala, saboda a cikin waɗannan khalifofin ba dukkan ba ne aka yi ittifaki, an yi saɓani. Saboda cikin 13 nan da na lissafa, wasu na sa Yazid dan Muawiya, suna cire shi, sa Umar dan Abdul Aziz, shine na ƙarshen 12. To mu dawo nasu na Shi'an guda 12 da suka tsara. Shin su ma kanta Shi'a mai imamai guda 12 sun yi ittifaqi ko akwai inda aka saba? Idan Allah ne ya faɗi sunan naɗi aka yi, aka yi kukan ku shi a kuka yi saɓani. Wannan shine. Idan muka ɗauka imami na 12, mun ci shine Muhammad bin Hassan al-Askari, gwargwadon itikarin su shine al-Imam Mahadi. To ka dawo na farko, ita kanta Shi'a Isne a shari'a ɗin ta karkasu. Akwai Shi'a Zaidiyya. Shi'a Zaidiyya suna ganin cewa takunu fi auladi Fatima mimman tawaffara fihi shurutuha wala yahsuruna al-a'immata fi adadin muayyan. Tunda kun san bayan Sayyidina Ali na Fatima ta rasu, ai wata 6 ta yi, amma a ruwayoyin Shi'a bai kai wata 6 ba, kwana 70 da wani abu ta bar duniya a ruwayar Shi'a. To ya auri wasu matan, ai kaga tunda sun haihu da shi, yanzu sun haɗa uba da su al-Imam Hassan da Husaini, amma su uwarsu Fatima. To akwai Shi'ar da suka ce ba zai taɓa yiwuwa ka zama imami ba, dole sai in kai ɗan Fatima ne ko Sayyidina Ali ne ya haife ka. Idan Sayyidina Ali ne ya haife ka, babanka ne, amma mamarka ba Fatima ce, to baka cikin tsarin imamai. Wannan su ne Shi'a Zaidiya. Sannan in muka ɗauki Shi'a Ismailiyya, al-Imamu Jafaru Sadiq a wajensu shine imami na shida. Al-Imamu Abu Jafar Sadiq, Abu Abdullahi Jafar Sadiq, huwa Jafar bin Muhammad bin Ali bin Husayn. Abinda zai baku mamaki, al-Imamu Jafar Sadiq, kun san wace ce mamashi? Mamar Jafar Sadiq ita ce Ummu Farwa bint al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar bin Siddiq. Ummu Farwa ya Al-Qasim, Al-Qasim dan Muhammad, Muhammad dan Abubakar Siddiq, ita ce mamar Jafar Sadiq. Dan Allah, in dan Shi'a na da mutunci zai zagi sai na Abubakar? Wannan Ummu Farwa ɗin da muka faɗa maka ce ‘'yar Alƙasim, wato hiya bintul Qasim bin Muhammad bin Abubakar. Shi wannan Alƙasim ɗan Muhammad ɗan Abubakar yana daga cikin fuqaha tabi'ina a Madina. Kakanta shine Sayyidina Abubakar. Wace ce mamatta? Wa ummuha hiya Asma'u binta Abdurrahman bin Abi Bakar. Mahaifiyar Ummu Farwa ita ce Asma'u ‘yar Abdurrahman ɗan Abubakar Siddiqu. Da haka sai ya zamanto Jafar Sadiq ya haɗa ta ɓangarori guda biyu, nasabun min jihati abihi wa ummihi ila buyutun ma'arufa fi Quraysh. Nasaba ta fuska guda biyu zuwa ga gidajen da suke na Qurayshawa. To wannan su ne. To da haka sai ya zamanto wa'annan su ne ababen da wa'annan mutanen suke ɓoyewa, wa'anda ba sa so mutane ainihin wato su sani. To da haka in ka tashi lissafawa fuqaha'ul Madina, malaman fiqhu a Madina ga sunan: akwai Sa'id bin Musayyib, akwai Urwatu bin Zubair, akwai Alqasim bin Muhammad bin Abi Bakar, ya rasu 106, akwai Kharijah bin Zaid bin Sabit, akwai Abubakar bin Abdurrahman bin Al-Haris, akwai Sulaiman bin Yasarin, akwai Ubaidillah bin Abdullah bin Utbata. Wa'annan su ake ce musu da fuqaha'us sahaba a ɗabaka na tabi'ai. To Abubakar ɗin nan wannan da ake faɗa yana cikin jikokin sai na Abubakar. Da haka sai ya zamanto a cikin ɗabaka kuma na waɗanda suka biyo bayan su akwai wannan min ashharu a'immati ahli Madina. Bayan wannan akwai Malik bin Anas, akwai Muhammad bin Shihab az-Zuhri, akwai Jafar bin Muhammad Jafar Sadiq, sannan akwai wato Sa'id wa Urwa da kuma Qasim, kamar yadda wani malami ya faɗa: Sa'idun wa Urwatu wa Qasimu Kharijatun wa Abubakar Sulaimanu Ubaidullah thumma Zuhri imamuhum, haka ya faɗa. To in ka taho ka ci gaba da tafiya, sai mu dawo shi annan da ake kiransu waɗannan aka ce musu Ismailiyya. Su ne waɗanda ake jingina su zuwa ga firka ta Ismailiyya. Shi'a ce mai zaman kanta. Ta ina aka samu saɓanin nan? Al-Imamu Jafar Sadiq da ya rasu yana da Ismail bin Jafar, yana da Musa bin Jafar, shine Musa al-Kazim. Ita Shi'a Ismailiyya sai ta ɗauki Ismailu a tsarin nata imaman. Kaga daga nan sai Shi'a ta dare biyu. Ita kuma Shi'a Isne a Shari'a da muke yi a Najeriya sai ta ɗauki Musa al-Kazim. Kuma duk 'ya'yan mutum ɗaya ne, 'ya'yan al-Imamu Jafar Sadiq. To in Allah ne ya faɗa sunayen, ya ayyana, ya aka yi Shi'a ita kanta ta zo ta saba? Wannan suka ɗauki Ismail, wannan suka ɗauki Musa bin Jafar. An fahimta yi? Sannan akwai Abdullahi bin Jafar, shi ana ambata a wasu littattafai wanda ake jingina shi zuwa ga cewa shi ma imami ne a wata Shi'a da ake ce mata Fahatiyya. Akwai Ishaq bin Jafar, akwai Muhammad bin Jafar, akwai Ali Jafar. To wa'annan Ismailiya ana ce musu Ismailiya ne saboda sun ce imamin su Ismail bin Jafar ne. Akwai kuma Kaisaniya. Su Kaisaniya sun ce ma Shi'a ce da suka ce imamin su shine Muhammad al-Hanafiya, dan Sayyidina Ali wanda aka haifa a kabilar Banu Hanifa. Da aka sai zamanto wa'annan su ne ayan. To ba nan ba, hak akan Aliyu al-Hadi sai da Shi'a ta sake darewa gida biyu. Wayannan suka ɗauka suka ce wannan imami ne, wayannan suka ɗauka suka ce wannan imami ne. Amsar da muke baku, in kun ce an yi saɓani, sai mu ce ba iskali, malamai sun yi saɓani akan Yazidu, amma zuwa Umar dan Abdul Aziz shine na 12. In kun ce an yi saɓani, sai mu ce ai saɓanin da aka yi akan naku ba ai wannan saɓanin ba akan na Ahlus Sunna. Tun daga saɓanin mun kawo akan Aliyu al-Hadi, ayyansa sun kasu gida biyu, wayannan sun yi nan, wayannan sun yi nan, wayannan sun yi nan, wayannan sun yi. A cikin tsarin nan na mutum 12 akwai mutum uku da aka yi saɓani a kansu. In an zo kan wani sai a dare, sai a yi nan, sai a yi nan. In an zo kan wani sai a dare, sai a yi nan, sai a yi nan. Akwai matsalar da na so in taɓa, lokaci bai bayar ba mu kai kanta. Ita ce matsalar da na so in tattauna a kanta akan abin da ya shafi wato, kuma na ce a bi mu bashi, za mu ci gaba da tattauna akan abin da ya shafi soke-soken da 'yan Shi'a suka yi ma mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muka ce in za a fara, za mu fara ne tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da suka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka tunda an kai lokaci yayi na mutane su dinga jin me ya faru, yanzu bari mu a cike da wasu abubuwa su zamanto shine na ƙarshe. Yanzu wannan Zakzaky ne.
آل زياد وآل مروان أمية ولعن الله آل زياد وآل مروان.
Zai ɗauka.
ولعن الله آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة.
Kun ji?
اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد. ولعن الله آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية قاطبة. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية.
Kun ji? Allahumma al'an Aba Sufyana, Allah ka tsine wa Abu Sufyan, sannan Allah ka tsine wa Muawiya. Ai shi yasa na ce muku in kana karatu a littafin su kada sun ce awwalu da sani da salisu, in sun ga dama kan rabi'u sai su faɗa ƙarar sai ce Muawiya. Abu Sufyan ɗin nan kowa ya sani a farko ba musulmi ba ne, Allah ya azarta shi da musulunta. Kuma dama ita kanta al'ummar ko da Allah ya ko annaba, Allah ya ce wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Hikiman aiko annaba kenan, ya zo ya musulunta. Idansa ko idanuwansa daga ƙarshe kafin ya bar duniya wajen difa'i ga addinin Allah ya rasa su. Eh, to ba nan iskalin yake ba, barku.
ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد.
Kun ga Allahumma al'an awwala zalimi, Allah ka tsine wa farkon azzalimi balama wanda ya zalunci mutanen gidan annabi. Farkon azzalimi da 'yan shi'a suke nufi shine sai na Abubakar. Muna da littattafansu, wani gurin in sun yi kinaya, wani gurin sai su fito sai su faɗa ƙarara ga wanda suke nufi da farkon wa farkon azzalimi. Kuma zan ba da misali yanzu.
عن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر
Kun gani? Allahumma al'an awwala zalimi, Allah ka tsine wa farkon azzalimin da ya fara zaluntar iyalan gidan annabi. Shine annabi ya naɗa wanda zai shugabanci mutane, sai na Abakar ya zo ya jagoranci, aka ƙwace shugabancin a hannun sai na Ali. Wannan shine zalunci na farko da 'yan shi'a suke cewa an yi. To da wannan ne su Zakzaky karantawa suke a matsayin wannan ibada yake, Allah lada zai bashi. Ba a ce tsine wa Fir'auna da Hamana ba, kai har shedan ba inda aka ce in ba Qur'ani kake karanta ba ka zauna kana ibadar da ka tsine wa shedan lada Allah zai baka. Eh, to barkaji.
تابع له على ذلك.
Ba wannan ba, wa tabi'in lahu, ba sai na Abakar din ba, da duk wanda ya bi sai na Abakar har ranar tashin kiyama, shi ma Allah ya tsine mai. Eh, bari mu ci gaba da jiko.
اللهم لعنهم جميعا.
Kaga Allahumma la'anhum jami'a, duk wanda ya da sai na Abakar yake bin shi, ba sai na Abakar din ba, da wanda ya yadda yake bin shi, to Allah ya tattara su gaba ɗaya kaf ya tsine musu albarka. Alga ta malam, ana karanta irin wannan sai kuma ka zo ka ce a haɗu. To a haɗa ina? Eh, in dai harkar duniya za ta haɗa mu a haɗu. Wanda ma ke cewa Allah na da uba, Allah ya haihu, duniya ma sai ta haɗa ku da shi, ko kuwa? Amma ba addini ba. Bari ku ci gaba da ni.
اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا.
Ka gani? Allahumma khus anta awwala zalimin, Allah ka keɓance farkon azzalimi da tsinuwa, sannan ka fara tsinuwar da yanzu zan fara yi da yake nan.
عن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد.
Ka gani? Allah ka tsinewa farkon azzalimi wanda zan fara tsinuwar da shi. Wasani shine Abubakar, Umar, wasalisu shine Usman, warabi shine Muawiya. Yanzu wannan fa Zakzaky ne ke karantawa a matsayin bauta ma Allah yake. Eh, ibada yake gawa. Algata malam, yanzu wanda ya mai da addinin Da zai bauta wa Allah da shi ya zauna ya tsine wa Sayyidina Abubakar. Kai da kai yadda da shi ya haɗa ma ya ce gaba ɗaya Allah ya haɗa ku ya tsine muku albarka. Sannan kuma sai a ce ku zo sai a haɗa kai da shi. To ni na rasa sanin wani haɗin kai za a yi. Eh, alaga ta malam, ni na kasa gane a irin wannan wani haɗin kai za a yi da shi. Yanzu nan gurin bari ku ji magana ta ƙarshe, maganar da yake a nan gurin, don kusan gubar da suke koya wa mutane. Duk wannan abin da kake ganin shi na zahiri da an jaka da sunan san Ahlul Baiti, to za a kai ka zuwa ga zindiƙanci da ilhadi. Ku ji abin da yake faɗa a nan.
To mun ke da wani abin da ke nuna fi yake da wato in aka yi ma mutane tarbiyyar koyarwar Ahlul Bait nan da shekaru kalilan.
Kun ji, idan aka yi mutane tarbiyyan Ahlul Baiti nan da shekaru kaɗan, wanda mun sha faɗa ta kararan wa miraran. Yanzu ni a gidana ina da Ali da ma'anan Haidar, ina da Fatima da Hassan da Husaini. Dan Allah, a ɗabi'ance me ke sa ka sa sunan mutum? Kamar yadda ba ɗan shi'an da zai iya haifa ɗa ya sa Abubakar ko Umar, dan ba ka ƙaunarsu ba za ka isa ba. A nan ƙasar da saboda ƙaunar da ake wa mutanen gidan Annabi, kowa ya ɗauka Hassan da Husaini tagwaye ne. Mace sai ta shigo gida kawai da tagwaye, da ta ce ‘yan biyu na gaishe ku, sai a kawo kuɗi a tara mata, saboda yadda ake ƙaunar mutanen gidan Annabi. Eh, a wai bai sun ce bai yiwa a haɗa wai ƙaunar an sai na Abakar da ka haɗa kana son sai na Ali, wai kaman ka so Allah da shaiɗan ne. Haka suke faɗa. Bari ku ji abin da
Mutane za su ɗauka dama tun bai a haka ne. Na taɓa yi wa wata ainihin wannan yaro na Ahmad kafin ya sha da ya je makarantar sakandare, sai ji malamin IRK ɗin sai yana ta faɗin sunan wasu mutane, ba da faɗi sunan ba a ce yana zagin sahabbai.
Wanda waya yaron shi ya je makaranta, malamin da yake karantar da IRK sai ji yana ta faɗa sunan wasu mutane, amma ba zai faɗe su ba kar a ce yana zagin sahabbai. Wannan ababin taƙiyya, ka gani? To bari ka ji.
To sai malamin nasa aka gana cewa ni faɗi annabi sai ce sai wani, sannan kuma sai wani, shi kuma sai bai san su ba.
Gani, wayan malamin ya faɗa annabi sai ce sai wane, sai wane, ma'ana sai Abubakar sai Umar. Wai shi kuma ɗan nashi bai san waye ba. Ai ko arne a duniya wanda ya karanta tarihin musulunci, ƙarya ne ka ce ka san annabi baka san Abubakar da Umar ba. Kuma haka Allah ya ga dama. Da Allah ya ga dama ya aiko annabi da addini shi kaɗai, ya ba addinin gudunmawa ba tare da kowa ba zai. Amma Allah bai yadda ba addini ya cika sai da gudunmawan Abubakar da Umar. Ke yasa Allah da ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu. To dole ka yadda suna tare ɗan, amma barka ji.
Ya tambayi Umar sai ce su ali ne wa'annan? Sai ya ji maimakon ya ce Imam Ali, sai yana faɗan wa'annan mutane, su ali ne wa'annan, bai ma san su ba.
Kaji wai ɗan shi wai ya zo yana tambayan maman su, wai bai ma san su ba. Wato ina so ku fahimci, ya nuna maka da Abubakar da Umar ba su da kowace irin kima a gurin shi a addini da ma ɗan shi zai san su. Algata malam, dan Allah an bai wadara kai ba. Yanzu wanda ke wa Abubakar da Umar wannan kallon, kai wani manzari yake maka? Da wani ido kai yake kallon ka? Eh, ke yasa bari mu ƙara.
Mutum suka yi su jin kaji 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 a wannan suka yi ma'anar da sannan shi to ne ya ce mutum yana ta ce to kun ga shi da aljima ba, shi bai ma san waɗannan mutu wanda a rani da su ake koyar.
Ka gani, wai kaji kaji kaji, su ne mutanen da suke wa annabi zagon ƙasa. Eh, akan haka fa suke tarbiyyantar ƴaƴansu, akan haka suke tasowa. Eh, ta ra'ayi a nan ƙasar fa, kamar yadda a Sakkwato a wasu wurare in kada an cewa mutum shehu, to suna nufin Usman ne, da a ma'anar Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kamar yadda a wasu gurare a nan ƙasar duk wanda da kaga ana ce mai sahabi, to ana nufin Abubakar ne. Haka ake nufi ba.
Amma yanzu kaga mutanen nan sun zo da sunan waɗannan abubuwa.
Mutane a matsayin su ne addini, amma shi bai ma san su ba. Sai da ya ji malamin arke yana faɗin sunan mutanen da bai ma san su ba. Ko ba lura ba. To wannan ba ku zane yi in wannan ya kai irin wannan.
Wani mutanen da bai ma san su ba, dan ka gane ba su da kowace irin kima. Kuma daga asali daga wannan wulayan ne da muke faɗa muku. Akan ta ne kaji Zakzaky yana addu'a ce Allahumma al'an awwala zalimi. Allah ka tsine farkon azzalimin da ya zalunci iyalan gidan Annabi. Annabi ya naɗa mutum 12 kafin ya bar duniya, sahabbai an tattara an ƙwace. Sun zo sun naɗa wasu. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce in ba dan Shi'a mahaukaci ba ne, ta yaya Allah zai ce maka qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka, ya naɗa wasu, wani ya ce zai yi, wasu su koma gefe su naɗa wani, sannan daga ƙarshe a kare naɗin Allah kuma Allah ya haƙura. Eh, kana ganin zai yi? To wannan kenan. Saboda haka yanzu zama na nawa muka yi? Sati mai zuwa za mu ƙarasa. Daga nan ne za mu zo mu tattauna matsalar kisan Husaini. Daga nan in lokaci ya ba cikin satin nan waɗanda suke biyan mu, hatta abin da ya shafi mutu'a da suke yaudaran mutane da ita samari. Ka san ni da aka ce maka akwai harkar mata, to gayu sai a hankali, mutanen Allah. To mutu'ar zan kawo bambanci tsakanin aure na haƙiƙa da auren mutu'a ta fuska mafi ƙaranci 15. Za mu kawo da izinin Allah. Wadda haka mutu'a ba addini ba ne, ba ta da alaƙa da addini. Tunda Annabi ya hana, shikenan ta hannu. An gane? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.